Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za a ji cewa ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar nan sun shawarci 'yan Najeriya kan su tabbatar da ganin sun tara kayan masarufi gabanin shirin yajin aiki da za a yi a ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kano kuwa ta tabbatar da sake ɓullar cutar shan inna tare da fara wani gagarumin gangamin rigakafi. 'Yan bindiga sun kashe wani malamin addinin Musulunci da wasu manoma a can jihar Kaduna. A ƙasashen ƙetare, an fara kaɗa ƙuri'a a wani zaɓen raba gardama a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau dai take Lahadi, 12 ga watan Muharram, shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 30 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta shawarci 'yan Najeriya kan su tanadi kayan abinci da magunguna da sauran muhimman kayayyakin amfanin yau da kullum a gidajensu gabanin fara wani yajin aiki na kwana 7 domin nuna adawa da cire tallafin man fetur da kuma tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar nan. Gargaɗin da ya zama wajibi ne a cewar ƙungiyar NLC saboda yajin aikin zai dakatar da harkokin yau da kullum tare da takaita zirga-zirga, yayin da za a tabbatar da an dakatar da harkokin sufuri na haya wanda za a janye ayyukan su gaba ɗaya, da kuma kasuwanni da makarantu su ma da za a tilasta musu rufewa. Mataimakin babban sakataren ƙungiyar ta NLC na ƙasa, Chris Onyeka, shine ya bayyana hakan a wata zantawa da manema labarai. Ya ce ya kamata 'yan ƙasa su rage yawan zirga-zirgar su saboda kaucewa rasa tudun dafawa. Ƙungiyar ta ƙwadago ta ƙasa dai ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwana 7 tare da barazanar shiga yajin aikin gama gari da aka shirya farawa daga ranar Laraba mai zuwa, 2 ga watan Agusta. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa NARD kuwa ita ma ta yi gargaɗin cewar yajin aikin da take gudanarwa zai tabbatar da ganin ya ci gaba da gudana har sai ya zama na sai baba ta gani gwamnatin tarayya ta biya bukatunsu da suka nema tun da farko. Ƙungiyar dai ta bayyana matsayar tata ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ƙarshen taronta na majalisar zartaswa na ƙasa da aka gudanar jiya a jihar Lagos. Sanarwar dai ta samu sa hannu na haɗin gwiwa na ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewar da ke da sa hannun shugabanta na ƙasa Innocent Oji, da sakatare janar Dr. Keze Kelechi, da sakataren yaɗa labarai Dr. Umar Musa. Bukatun dai sun haɗar da tabbatar da ganin an gaggauta ɗaukar sabbin ma'aikatan jinya domin cike gibin waɗanda suka yi bar aiki, tare da kuma batun rage matsayin ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa da ƙungiyar likitoci ta haƙora da dai sauran makamantan bukatu. Gwamnatin jihar Kano kuwa ta bayyana damuwarta dangane da sake ɓullar cutar nan ta shan inna a jihohi 26 da ke faɗin ƙasar nan, ciki har da jihar ta Kano. Wannan na zuwa ne dai bayan da aka ayyana Najeriya a matsayin wacce ta yi bankwana da cutar shan inna daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO tun a ranar 25 ga watan Agusta na shekarar 2020. Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo, shine ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da ake rigakafin cutar shan innar a ƙaramar hukumar Gabasawa. Wata sanarwa dai da sakataren yada labarai na mataimakin gwamnan Ibrahim Garba Sha'ib ya fitar ta bayyana cewar an zaɓi ƙaramar hukumar Gabasawa domin gudanar da aikin ne saboda ta fi yawan yara da ba yi musu allurar rigakafin ba a jihar Kano. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano kuwa ta ce ta fara bincike akan batun kuɗaɗen gwamnati daga kamfanin samar da kayayyakin noma da kuma takin zamani na Kano, wato Kasko. A cewar hukumar dai, kuɗaɗen da ake magana a kansu sun haura naira biliyan 4, inda ta ƙara da cewar ta kuma ƙwace waɗansu manyan motoci da taraktoci bayan da ta fara aiwatar da binciken. Shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shine ya bayyana hakan a lokacin da ya jagoranci wata tawaga ta bincike zuwa wuraren ajiye motoci da ake zargin an siyo su da kuɗaɗen da ake zargi, aka kuma ajiye su a wani wuri da ke karamar hukumar Kumbotso. Rimin Gado ya bayyana cewar an karkatar da kuɗaɗen ne daga kamfanin samar da kayan noma na Kano Kasko zuwa wata ƙungiya mai rijista da hukumar kula da harkokin kasuwanci da kuma kamfanoni ta ƙasa CAC.
Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos ko ta bayar da umarni na tabbatar da ganin cewar an bayyana yadda aka kashe sama da naira biliyan 200 na dukiyar al'umma da gwamnatin tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ta karɓa daga asusun kula da ilimin bai ɗaya da kuma kasan da ake samu daga gwamnatin tarayya. Kotun ta umarci gwamnatin jihar Delta ƙarƙashin jagorancin Sheriff Oborevwori ya ba da cikakken bayani akan kuɗaɗen da kuma ainihin yadda gwamnatin Okowa ta kashe su a tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2019, ciki har da waɗansu ayyuka na musamman da aka gudanar domin inganta fannin ilimin firamare a jihar Delta da kuma ware waɗansu kuɗaɗe da aka gudanar da irin waɗannan ayyuka. Da mai shari'a Daniel Osigor shine ya yanke hukuncin da biyu bayan karar yancin neman bayanai da ƙungiyar nan ta Serap ta shigar. A hukuncin da ya yanke dai, mai shari'a Osigor ya bayyana cewa ƙungiyar Serap na da haƙƙin shari'a na yin bincike da masanin hanyoyin da gwamnati ta yi amfani da su wajen sarrafa kuɗaɗen al'umma. A jihar Kaduna kuwa, waɗansu 'yan bindiga ne suka kashe waɗansu manoma guda shida da suka haɗar da mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wal Iqamatus Sunna, Malam Yakubu Muhammad, a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar ta Kaduna. Rahotanni dai sun bayyana cewa 'yan bindigar sun yi garkuwa da manoma sama da 40. Ishaq Usman, shugaban ƙungiyar masu rajin ci gaban masarautar Birnin Gwari, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar. A cewar sa dai, an harbe malamin ne a ranar Laraba da ta gabata a gonarsa da ke kusa da garin Rema, inda kuma daga bisani aka ɗauke shi zuwa wani babban asibiti mai suna Jibril, asibitin Jibril Mai Gwari, da harbin bindiga a cikinsa da kuma hannunsa. Yayin da kuncin rayuwa sanadiyar cire tallafin man fetur ke ci gaba da zama abin damuwa a Najeriya, mazauna jihar Kano sun fara sauyi salon tafiyar da rayuwarsu saboda yanayin tattalin arziki da ake ciki a Najeriya. Yayin da akasarin mutane da suka yanke ƙauna da cin abinci sau uku a kullum, mabota tafiye-tafiye da dama sun haƙura saboda neman waɗansu hanyoyi masu sauƙin rayuwa sanadiyar tsadar harkokin sufuri. A cikin rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilin Abdulgafar Adebayo ya yi nazari dangane da tasirin, har ma ya tattauna da bangarori daban-daban akan yadda tasirin cire tallafin man fetur ɗin ya shafi rayuwarsu da kuma irin matakan da suke ɗauka domin ganin sun samu sauƙin rayuwa bayan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta sanar da cire tallafin na man fetur tare da samun ƙarin kuɗin man fetur ɗin a makon da ya gabata. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Kama daga kasuwanni zuwa tashoshin motoci, wuraren shaƙatawa da na ibada, majalisun hira da dai sauransu. Abin da aka fi tattaunawa shine yanayin rayuwar da ake ciki bayan cire tallafin man fetur. Duk da cewa cire tallafin bai yi wa da yawa daga cikin 'yan ƙasar nan daɗi ba, duba da tasirinsa akan tattalin arziki, dole ta sa kowa ya daidaita sahunsa. Wasu daga cikin iyalai da kan ci su ƙoshi a da sun sauya girman tukunyarsu a yanzu, kamar yadda suka shaida mana.
Muna iya cin abinci sau uku a rana, amma yanzu sau biyu kawai muke samu mu ci. Abin da yarana suka ci da rana haka za su haƙura da daddare.
Ina cin tuwon semolina, amma yanzu ya fi ƙarfina. Sai dai kawai mu sai garin masara, abincin ma kaɗan-kaɗan ake iya ci.
Yayin da aka rage yawan abincin da ake ci, tabbas masu sayar da kayayyakin abinci na fuskantar tasirin hakan sakamakon ƙarancin masu saye.
Kafin tsadan mai, kasuwa gaskiya ya fi tafiya.
Amma gaskiya mai da ya tsada yanzu kasuwa dai sai an.
A da baya ina tafiya ana yawan shigo da mutane suna sa sai, amma sakamakon da mai ya samu ƙari, wallahi ba a zuwa sayan kayan, kaga ma a zauna ake.
Lahin ba kuɗi ko ga tsada, wannan ita ce matsala.
Su ma masu markaɗe sun ƙara farashin da kaso 200, yayin da a yanzu suke karɓar naira 150 a maimakon naira 50 da suke karɓa a da. Kazalika su ma masu sayar da doya na kokawa kan rashin kasuwa idan suka kwatanta da yanayin da kasuwar take a da kafin cire tallafin na man fetur.
A da 'yan watannin baya mun fi samun kasuwa sosai fiye da yanzu, tunda man nan aka ce an ƙara masa kuɗi, a gaskiyance yanzu an ragu sosai.
Wannan matsi da ake ciki bai bar direbobi ba, yayin da da yawa daga cikinsu suka fara tunanin mafita bayan da aka rage yawan tafiye-tafiye. A yanzu haka ana cika ƙaramar mota ta Golf akan naira 70,000 daga Kano zuwa Abuja da kuma dawowa, saɓanin a da da suke cika tankin akan naira 17,000. Hakan ya tilasta direbobin karɓar naira 10,000 ga kowanne fasinja maimakon naira 5,000 kafin cire tallafin.
To alal hakika yanzu fasinja a kaso 10 da ke fita a da, yanzu kaso 3 ma ba sa iya fita.
Fasinjan kuɗin mota ya ƙaru, ba sa iya biya.
Ba da bayan haka, yanzu haka direbobin ba sa samun fasinjoji a kullum. Wasu lokutan sukan samu tsallake kwanaki 3 ba su yi tafiya ba.
Kwana 2 nake ban fita ba.
Wallahi da kullum sai na je Tudun Wada na je na dawo. Wani lokacin ma akwai wa'inda wallahi suna yin sawo biyu. Goma da idan mun ajiye motar Tudun Wada, hais idan ta daɗe ta kai mata minti 10, amma yanzu mota tana kaiwa awa 1.5 bata cika ba.
Abin bai bar masu sana'ar hannu ba, kasancewa da yawa daga cikin masu motocin hawa ba za su iya sayen man fetur ba, hakan ta sa suka ajiye motocin, wanda hakan ta shafi makanikai.
Wallahi komai ya tsaya cak, masu mota duk sun ajiye motoci, gaskiya mun koma gida.
Kai, na aiki yake gaba aiki ba, kowa ya ajiye motarsa a gida.
Da ne akwai aiki, amma yanzu gaba ki ɗaya tsadan man gaba ki ɗaya ya sa wallahi gaba ba aiki.
Kazalika sauran masu sana'a kamar masu wankin mota su ma suna cikin yanayi baya ga ƙarin kuɗin wanki. Yanzu haka suna fuskantar ƙarancin kwastomomi.
Muna wani aiki sosai a rana. Gaskiya a da ina muna wanke mota 30 zuwa 40, amma yanzu dai kaga mai fi mota takwas ba ko bakwai.
Wankin mota ya dawo daga 1,000 zuwa ƙasa, amma kuma manyan motocin muna ɗan ƙara.
A wani guda ina wanke mota 10, amma yanzu sakamakon mai ya tsada mota ɗaya ma da ƙyar nake yin mota ɗaya.
Yayin da ake ci gaba da kokawa, al'ummar ƙasar nan na magana da murya ɗaya. Buƙatar su ita ce gwamnati ta janye matsayarta na cire tallafin man fetur ko kuma ta samar da hanyoyin rage musu raɗaɗi na gaskiya da gaskiya wanda kowa zai amfana, ba wai wasu zaɓaɓɓun mutane ba. Fatanmu dai a saurari kokensu kuma gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa a kowanne mataki.
To a gaida Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton Abdulgafar Adebayo. Gwamnan jihar Osun Sanata Ademola Adeleke ya amince da biyan wani kaso na rabin albashi da ake bin gwamnatin ɗaya daga cikin magabatan Sarau Aregbesola. Matakin da yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin da Adeleke yake yi na ganin an rage basussukan albashin ma'aikatan jihar tare da tallafa musu bisa ga alkawarin yaƙin neman zaɓen gwamna na shekarar 2022 da ya watar. Mai magana da yawun gwamnan Olawale Rashid shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai ranar Asabar a Osogbo, babban birnin jihar. Sabon matakin dai na rage bashin na rabin albashi zai zama mataki na uku kenan da gwamnan zai ɗauka a tsare-tsaren da yake fitarwa, musamman ma a farkon shekarar nan na ganin an biya basussuka na matakin wata-wata. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Tun madalla ƙasashen ƙetare ko ana ci gaba da kaɗa ƙuri'a a raba gardama kan garan bawul ga kundin tsarin mulkin ƙasar Afirka ta Tsakiya, wanda idan har ya samu wurin jayan ƙuri'u da ke goyon bayansa zai bayar da dama ga shugaba Faustin ya sake neman wa'adin mulkin ƙasar a zaɓen da ke tafe. A zaɓen shekarar 2016 aka sake zaɓen shugaban da kuma zaɓen da aka yi a shekarar 2020. Daftarin sabon kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadi tsawaita wa'adin mulki ga shugaban kasa daga shekara 5 zuwa shekara 7 da kuma soke kayyade wa'adi. Wasu rahotanni da safiyar yau Lahadi dai sun nuna cewa an samu fitar jama'a musamman a fadar gwamnatin ƙasar waɗanda suka fito domin kada ƙuri'arsu a kan ƙudurin na garan bawul, duk da cewa babu tabbaci akan ko suna goyon bayan ƙudurin ne ko akasin haka. Amma dai manyan manyan jam'iyyun adawa na ƙasar sun yi kira ga jama'a kasu kauracewa zaɓen na raba gardama.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To hukumar da ke binciken yadda ake kashe kuɗaɗe da ake samu daga ma'adanan man fetur a Najeriya, NEITI, ta bayyana cewar ya kamata gwamnatin tarayya ta bayyana rawar da jihohi da ɓangarori masu zuba jari za su taka a fannin manufofin iskar gas na ƙasa domin zurfafa amfani da iskar gas ɗin a Najeriya. NEITI da wata hukuma ce ta gwamnatin tarayya da ke da alhakin tabbatar da abin diddigi na al'amuran sassan mai da iskar gas da kuma harkokin ma'adanai. Ta bayyana cewar ta daɗe tana ba da bayanai tare da bayar da shawarwari, musamman ma wai don ganin an samu masana'antu sun tafi yadda ya kamata, a rahotonsu na shekara-shekara kan inganta ci gaban Najeriya ɓangaren albarkatun mai. Sakataren zartaswa na hukumar, Ogbonnaya Orji, shine ya bayyana waɗannan bayanai, ya kuma ce shawarwarin idan har aka aiwatar da su gaba ɗaya za su tallafa wajen bunƙasa tattalin arziki.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ɗaya daga cikin ƙasashen da ke karɓar bakoncin gasar cin kofin duniya ta mata, wato New Zealand, ta fice daga gasar tun a matakin rukuni bayan wasan babu ci ko ɗaya tsakaninta da New Zealand ɗin da aka fakara a safiyar wannan rana ta Lahadi. An tashi wasan babu ko ƙwallo ɗaya kowace ƙungiya na nema, wanda ya sanya ƙungiyar ta New Zealand ta gaza karkarewa a sahun masu nasara a matakin rukunin A, kuma ƙasar ta farko mai karɓar bakonci da ta taɓa ficewa daga gasar a tarihi. Tun da farko dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta New Zealand ɗin ta faro wasanninta da gagarumar nasara, inda ta zamo ƙasa ta biyu a rukuni da take ciki na A. Kuma da yake dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Norway ta dawo samanta bayan da wato ta wato bayan ruwan ƙwallaye guda shida da ta nema ta kuma yi nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Philippines. Rahotanni kuma sun tabbatar da cewa ficewar ƙungiyar ta New Zealand daga gasar ya bayar da matuƙar mamaki, ganin yadda ta faru wasannin nata da karsashi. To mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama, tun da farko an cewa ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta shawarci 'yan Najeriya su fara tanadar kayayyakin abinci da na bukatun yau da kullum gabanin yajin aiki gagarumi da za a gudana a makon gobe. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da sake ɓullar cutar shan inna tare da fara wani gangamar rigakafi. 'Yan bindiga kuwa sun kashe malamin addinin musulunci da wasu manoma guda shida a jihar Kaduna. A ƙasashen ƙetare, ana ci gaba da kaɗa ƙuri'a ta raba gardama a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Kabewar kan kabari bakin cikin mai taushe, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, Abubakar Hassan Koki ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.